Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar Benin ta sanar da wani mataki na wucin gadi na bawa jamhuriyar Nijar ɗin damar fitar da man fetur ta tashar jiragen ruwan Kwatano. Hakan na zuwa ne bayan wata ganawa da aka yi tsakanin ministan ma'adanan ƙasar ta Benin da kuma wata tawagar 'yan ƙasar China. Ga ci gaban rahoton tare da Cima'ila Isufu.
Yayin wani taro na manema labarai ne ministan ma'adanai na ƙasar ta Benin, Samu Saidu Adambi, ya sanar da ɗage haramcin na shigar da man ƙasar Nijar da aka toshe a Same. In ji ministan, wannan dai mataki ne na farko na kuma wucin gadi, amma kuma ya kara da cewa ba garanti ba ne saboda halayen Nijar. Benin ta ba da izinin shigar da man Nijar kin bayan da ya kwashe kwanaki da dama a toshe. Hukumomin ƙasar ta Benin sun ba da izinin shigar da man fetur kin a wani jirgin ruwa na ƙasar Sin da ya riga ya shiga cikin ruwan Benin. Ministan ma'adanai na ƙasar Benin, Samu Saibu Adambi, ya bayar da wannan labari yayin taron na manema labarai na haɗin gwiwa da ɓangaren ƙasar China. Ya dage kan cewa Benin na da niyyar kiyaye alkawuran da ta ɗauka a cikin tsarin yarjejeniyar. Sai dai 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar da suka riga suka yi kira ga sulhu tare da ba da shawarwari, irin su shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara Alkalla, fata suka yi suma na ganin hukumomin Nijar sun sauko domin a magance wannan matsala ga baki ɗaya.
Wannan abu da suka yi, duk da yake na wucin gadi ne, ɗagawa da suka yi ya zama alkhairi insha Allahu, kuma an aza ɗan bana daidaitawa na sulhu. Saboda haka ina kira ga mu ma ƙasar mu ta Nijar mai daraja mai albarka, irin yadda Benin ta yi, mu ma in an zo, Allah da nashi iko, Allah ya ba da ikon samun dama a yi wannan sulhu, su ma su yi sanyi, duk da yake akwai abubuwan da ake tsoro, ta hanyar sulhu a samu a zamana a daidaita.
Sai dai shi wannan ɗan ƙasa cewa yake ai dama sun san komai daren daɗewa Benin kin sai ta dawo kan wannan magana.
Zan ce alhamdulillah tunda sun yi haka. Da ma suna da niyyar yi, sai dai suna so su bata lokaci ne. To irin haka bata kamata ba tsakanin wa da kani, tunda an ce Nijar da Benin wa da kani ne, ai bai kamata ba. Kenan sun zo sun yi amai sallashe, kuma yanzu har yau mu a matsayin mu na 'yan kasa 'yan Nijar, har yau bai hana ba mu karɓi mutanen Benin da hannu biyu, mu karɓe su da jijjiya guda. Amma shi shugaban su ai ya sani, kuma wata rana zai sabka, za mu haɗu a titi da shi.
Koma dai da yake, a nashi ɓangare Abdulrazak Ibrahim, ɗan jarida da ke bibiyar wannan batu, na ganin akwai yiwuwar Nijar ma ta amince duba da irin halaccin da ƙasar China da ke shiga tsakanin ƙasashen biyu ta ma ƙasar.
Tawagar da ake nuhi ta je Benin ta sasanta, kuma za ta zo Nijar ta sasanta domin ita ma Nijar ta mai da yuka a kube. To idan haka ya faru, ana iya cewa to wannan bashi ya yi tasiri ƙwarai wajen taka rawa ko walwale matsalolin da a 'yan kwanakin nan suka ɗauki hankalin mutane tsakanin Nijar da Benin. Kuma haka na nuhin cewa to China ta tabbata ƙasa mai ƙarfi wadda kuma tana iya tsawatawa har a yi. Kenan tana yiwa yadda ta samo kan shi Talon in amma ya daga duk shingen da ya sa akwai abin da sun ba ƙasar Benin da wanda za su dibi daraja haka da kuma kimar shi su amince da bukatunsu. Sannan kuma idan sun ka dawo Nijar, to ana iya cewa wannan bashi sun karɓa tana yawa ya tasiri a huskar 'yan Nijar, su ma su yarda su yi mai da wuka a kube a zamana lafiya.
Ministan ma'adanan na Benin ya nuna cewa kamfanin WAPCO ya buƙaci taron gudanar da ayyuka tsakanin ƙasashen Benin da Nijar domin duba matsalolin gaggawa da suka shafi yadda ake gudanar da ayyukan fitar da man. Ya bayyana cewa hukumomin ƙasar Benin sun amince da wannan taro. Ana sa ran tawagar ta 'yan ƙasar China da ta je Benin za ta iso Nijar, inda za su gana da hukumomin koli na ƙasar.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan.